Sanin irin wannan logon na Allah da kaɗaituwarsa a manzan Allah sai fa ahalin faila Shehu Ibrahim. Kaɗaituwar manzan Allah a ruhi ba a mai gare gare sai ahalin faila Shehu Ibrahim. Fahimtar wilaya Shehu Ahmadu Tijjani a cikin ruhin bayan Allah su sallama ma wilaya kamar yadda mutum ya sallama ma waliyin da zai tura je an so mai auren matan shi. Ko ba haka? Kai bawan Allah ne, matan baiwar Allah ce, amma za ka samu wani mutum ko da makaryaci ne baka ka a wannan lokacin zama wali ka da mai gaskiya ne, ko mutumin banza ne ka da na kirki ne, ko azalimi ne ka da mai adalci ne, saboda shi ne Allah ya kadarta zai zama wali da zai je gaban iyayen matan ka ya amsan ma mata ya je ya nema. Har ake cewa la tatimmu nikah, la tatimmu nikah, la yajuzu nikah ne illa bi menene? Bi sadakin wa waliyin. Shine na biyu. Allahu waliyul ladzina amanu. Kaji fa? To nan wuri in ka diba ka gani an ce aure zai tabbata ba sai da sadaki, sannan wali, sai wa shahida ta yi na adalai. Mu ji fa karatun nan fa. Wannan waliyin zaka tura shi je nema aure, in an zo an san auren ba kai zaka aura ba, mafi yawa sai dai a an san ma. Ita ma waliyin ta zai ba da ta, kai ma waliyin ka zai an sama, kuma a kawo ta gida. Kana bawan Allah, tana baiwan Allah, ba kai karan ba ni ba, dole lokacin ka yarda da wilaya, amma an zo da'iran halarar Allah mutum bai yarda da wilaya ba. Tunda duk auren da babu wali zai yi? Bai yiwa. Ai aure ba wali bai yiwa. Ko da kai za ka sha auren in kana ga ka isa ne irin yadda manya suke, to dole wilaya ne ya kanka ka wakilci wilaya. Sirrin ya zo maka sai kaga an ce ai an baka aure, ai waliyin wani yayi kaza yayi kaza, ai siga a ce waliyin wani, waliyin wani yayi kaza yayi kaza, a ɗauki aure ya bawa ne. To idan muka diba wai sai da wannan auren ne fa duk dan da ka haifa sunan shi da. Matan ta yi ciki ta je gida ba ta jin kunya, ta imajiran su imajiran ku ba kunya, saboda waliyi ya je ya shiga cikin auren. To auren da ba waliyi fa za ta zo gidan ku da shi balle gidansu. Me yasa? Wilaya ba ta shiga cikin aikin ba. To haka nan duk mutumin da ya raɓi wani wali sai ya shiga gidan Allah, ya shiga gidan manzon Allah, ba ya da wani haufi. Yadda wannan za su shiga gidajen nan da wilaya su zauna lafiya, haka kai ma in ka je gidan Allah da wilaya ka huta, in ka je gidan manzon Allah da wilaya ka huta. Duk ko wanda ya karyata wa'annan to zai karyata wancan. Saboda haka yan uwa muka diba faila shehu wata aba ce wadda ta zo mana da arziki da ni'ima wadda ba ta faɗo. Shi yasa za ku ga wa'annan manyan shehanan sun yi iya maganganun da suka yi a cikin Maulana Shehu Ibrahim. Saboda fahimtar hakan sai wanda ya samu shehu, kuma wanda ya samu shehu dole zai diba ka to menene ta wani hanya ya samu shehu, dole ya gode ma hanyar tsanin da ya taka. Kai Shehu Ibrahim din ma ba za ka same shi ba sai da tsani. Ko akwai wanda ya samu shehu nan kai tsaye tsakaninmu? Kowa sai da ya taka wani tsani ya samu. To ashe ka ta kare na wani tsanin? Wannan tana shehu Tijjani balle Shehu Ibrahim Muhammadu. Saboda haka shi yasa muka diba wa'annan shahanan su ne magwajin mu. Wallahi ko baka da ilimi aka ce maka Shehu Abdulkadir ya sallama mu Shehu Ibrahim, ko sallama ka shi kawai. Saboda ilimin dama ko kana da shi bai kai nashi ba. Ma'ana to tunda bai kai ba, me magwajin ƙarshe? Tunda wanda ya fi kama auni ya auna, kai kuma ba kai da magwajin da ya kai magwajin sa. To ashe ka sallama. Idan wilaya kace ta kamar shi, ina tabbatar da baka tashi ba. Wilaya sa ta sallama ta bi. Idan shekaru kace ta kamar shi, na tabbatar sallama sun bi. To wani magwaji rage da zaka gwada kace sai ka gwada zaka yi Shehu Ibrahim. To sallama taslama illa. Ka miƙa wuya kawai, in mutum ya ƙi kuma zai mummunan cikawa. Allah ya kiyaye mu. Manzo Allah fa yayi bishara da zamanin Shehu Ibrahim. Manzon Allah yayi bishara da zamanin Shehu Ibrahim. Bayan manzo Allah ne ce khairul quruni qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum, mafi karni na farko, mabi da shi na sahabbai na biyu, na tabi'ai na uku, na tabi'an tabi'ai na huɗu, har zuwa a tafiya zamanin yana sallacewa sirrin da yake ɗauke shi. Amma sai ga kuma manzon Allah yana cewa sun ba liman ablaga aw liman adraka qarna rabi ashara, madalla da wanda ya riski wani zamani na nan da 14, karni 14. In ka diba karni ɗaya shekara nawa ne? 100, 100 so 14 nawa? Shekara 1400. To har yanzu nan fa muna cikin karnin sahibul faila ne, muna cikin karnin sahibul faila ne wannan karni. Saboda to me yasa annabi bishara da karnin? Shine abin tambaya. Saboda lokacin ne za a san waye annabi daidai gwargwadon sani. Lokacin ne za a san waye Allah daidai gwargwadon sani.
Kuma a fahimci waye Annabi daidai gwargwadon fahimta, a kuma fahimci waye Allah